Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A littafin Macizai ne, Azima da Aziza kenan, littafi na huɗu. Ajiyar zuciya garkuwar Fulanin Ja'e ya sauke tare da kallon Sarki Jawo ya ce, "Ranka ya daɗe, bana so mu manta da abu ɗaya. A lokacin da aka raba kambu, Magaji Bawa ya jima da sauke duk wata gaɓoɓin baiwa da yake da shi. Na san idan har za ka manta da tarihin Magaji Bawa da tsohon sarkin Ja'e ya baka, ba za ka manta da sunansa da ya sha hura a sauran yankuna ba, gwarzon dafin macizai. Katina?" Garkuwan Fulanin Ja'e na furta wannan kalma sai da mutanen da suke wajen suka firgita. Wakilin Fulanin Ja'e ya ce, "A gaskiya na so na yarda da maganar ka, garkuwar Ja'e. Me yasa Magaji ba zai yi wani abu a kai ba da za su rinka buƙatar taimakon yankuna? A da shi Magaji a ina ne bai yi taimako ba? Gaskiya maganarka abin dubawa ce." Maga isar da sako ya ce, "Amma shekaru 20 Magaji Bawa ya ce ya daina duk wani abu na yake-yake da yake yi. Bayan ya sauka ne shine aka naɗa Firi jarumin yaƙin Kwana, ko ba haka ba ne? Ni a tunanina da a ce Magaji Bawa zai iya wani abu, ai kai da ba za a zo neman taimakon Innu Maciji ba har su rusuna wa yaƙin nan. Amma dai kun san da cewa duk wata shahara da Innu Maciji zai yi ba zai taɓa kamo ko da tsilin takalmin Magaji Bawa ba ko?" Maga isar da sako ya ce, "Ni dai bana tunanin haka gaskiya. Da a ce zai iya, da ba za su zo nan ba." Sarki Jawo ya ce, "Tabbas haka ne maganar ka, maga isar da sako. Yanzu abin da za a yi, a je a cewa mai unguwa So Dangi akwai magana ta gaggawa. A biya a kira Inno Maciji, a rubuta yankin Kwana da cewa za su tsumaye mu. Zuwa gobe idan muka gama shawara da tattaunawa, za mu tura musu da sako idan ma mun amince ko akasin haka." Sarkin Fulanin Ja'e yana gama magana ya miƙe tsaye ya bar wajen. Allah sarki, a can ko yankin Kwana. Maga isar da saƙon yankin Kwana ne ya gama karanta wasikar da yankin Ja'e suka aiko musu da shi. Sarki Cibado ya ce, "Ba komai, yau da gobe duk ɗaya ne a wajen Allah. Allah ya nuna mana." Mai unguwa Ori ya ce, "Amma Allah ya kara maka yawan rai. Anya yankin Ja'e za su yarda su taimake mu kuwa? Gani nake kamar suna neman hanyar da za su wofantar da buƙatar mu ne. Tunda mun sanar da su yankin Jumo sun rasa jarman macizai. Da mun sani da ba mu rubuta musu da cewa an kashe jarman macizai ba." Ardo ya girgiza kai ya ce, "Maganar duniya ba ta ɓuya. Gwanda da muka gaya masu gaskiya zai fi, balle kuma abu babba irin haka ya faru a ce manyan yankuna ba su sani ba ne? Ai hakan ma ba wai yiwuwa bace, ba mai yiwuwa bace. Dan na ji an ce yankin Gangare da yankin Jauro da yankin Ulela da yankin Nasare duk sun je sun yi wa yankin Jumo ta'aziyar jarman macizai." Sarki Cibado ya ce, "Mu jira har zuwa goben mu ji sakamakon abin da za su ce." Ardo ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Bana tunanin yankin Ja'e za su wofantar da buƙatar mu. Abin da muka jima da saninsa, suna neman yankin Kwana ta duka musu. Sai gashi laluri ta sa duk taurin kan da Fulani ke da shi mun rusuna musu da muka ji uwar bari. Dan muna da buƙatar mu san waye ba mutum ba a yankin nan, waye maciji a yankin nan. Dole a zo a yi gwaji don a fidda zargin juna a zukata. Gwanda a nuna mana inda matsalar take, mu kuma mu san ta inda za mu shawo ta." Aka amsa da haka ne. Nan dai suka gama tattaunawa suka ajiye maganar tasu akan su saurari yankin Ja'e. Bayan an watse a fadar Sarki Cibado, Ardo da Baffa ne suke tafiya a hankali suna magana kasa-kasa. Ardo ya ce, "Magaji, fatan kana sa ido sosai akan su Azima da Aziza." "Eh Ardo, ina iyakar bakin ƙoƙarina wajen saka musu ido. Ita Azima baka iya gane gabanta. Gwanda Aziza, ga su dai a tare aka haife su, amma halayyarsu ta sha bamban. A kwana biyun nan ba sa kula juna. Jumula sai ƙoƙari take yi akan ta yi musu magana ko me ya haɗa su, amma ban ɗauki hakan da muhimmanci ba saboda ba shi ya kamata na lura ba. Kare rayukan yankin nan shine abu mafi muhimmanci." Ardo ya gyaɗa kai ya ce, "Tabbas haka ne, ba mamaki sun ɗan yi faɗa ne tunda ana samun irin haka." Baffa ya ce, "Eh, Ni ma haka nake tunani. Azima ba ta da daɗi ko kaɗan. Ardo, bari in wuce gida. To a gaida Jamila. To a kai da Jumala da Azima da Aziza. Za su ji, Baffa ya faɗa tare da yi wa Ardo sallama. Tun safe Aziza ke rafin Jumolo tana wanke kayan Hajji da na Baffa. Azima kuwa dan Aziza na rafin Jumolo yasa ita bata je ba, tana gida. Abinci Hajji ta ɗora, amma Azima ta hana abincin dafuwa. Har la'asar tana zaune akan tabarma. Amin, har la'asar tana zaune akan tabarmar kaba tana sake wani igiyoyi. Hajji ta kalle ta tace, "Wai ni kam Azima, wannan sake-saken da kike yi na meye ne? Tun safe kike zaune a wajen nan, ba sallar azahar bare la'asar, ki tashi ki sallah." Ba tare da ta dago ta kalli Hajji ba tace, "Ba na sallah." Baki saki Hajji ta kalli Azima tace, "Kina fashin sallah ne?" Kafin Azima ta ba da amsa, Aziza ta yi sallama da kaya a hannunta ta shige bukkar Hajja ta ajiye su. Sannan ta fito ta duka ta ce, "Sannu da gida, Hajja." "Yauwa, sannu Aziza tuna, kin dawo?" "Eh Hajja, na dawo." "Ayya Aziza, maimakon idan kin wanke kayan ki dawo gida idan ya bushe an jima a kwaso, shine kika zauna har yamma a rafi ba tare da kin dawo gida ba? Gashi haka kika fita baki ci komai ba." Murmushi Aziza ta yi, a ranta ta ce, "Idan na so zan iya wanke kayan nan na busar da shi a lokaci guda saboda ƙarfin dafin da nake da shi, amma bana son hakan, na fi son na samu ladar iyayena." A fili kuma ta ce, "Wallahi ba komai Hajja, bana jin yunwa ai." "Allah ya miki albarka Aziza, ke da 'yar uwarki. Kin yi sallah ne?" "Amin. Eh Hajja, na yi salloli na a rafin Jumolo, ban bari lokaci ya shige ba." Hajja ta kalli Azima ta ce, "Azima, kin ce ba kya sallah, kina fashi ne?" Da blue eyes ɗinta ta ɗago ta kalli Hajja ta ce, "Ni sallah ne kwata-kwata bana yin sa a rayuwata." Dam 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 ƙirjin Hajja ya ba da. Ta yi shiru tana bin Azima da kallo. Da kyar ta buɗe baki za ta yi magana, amma Azima bata jira hakan ta faru ba, dan kamar kiftawar ido ta tashi tare da tare dogon igiyar da ta saka ta shige bukka. Aziza ganin yadda hankalin Hajja ya tashi daga maganar da Azima ta faɗa ya saka ta faɗin, "Karya take yi Hajja, kin san halinta, bata damu da maganar da za ta faɗa zai yi maka daɗi ko akasin haka ba, faɗi kawai take yi." Sai a lokacin Hajja ta sauke ajiyar zuciya. Aziza ta kwakwalo murmushi. Dan sallah kam Azima ba ta yi, tace, "Hajja, ba a gama abinci ba?" "Wallahi Aziza, ban san wani irin abinci yau nake dafawa ba. Tun ranar na ɗora kafin a yi azahar, amma har yanzu ta ki nuna." Shiru Aziza ta yi tana kallon tukunyar kasan na wani sakanni kafin ta ce, "To Hajja, je ki ciki ki huta, yanzu zan karasa." "A'a Aziza, yanzu fa kika dawo daga." "Oh, dan Allah Hajja, ki je ki huta." Murmushi Hajja ta yi tana shigewa bukka. Aziza ta buɗe abinci ta ga rashin dahuwarsa yana da nasaba da sa hannu da Azima ta yi. Rantsa ido ta yi ta buɗe, nan idanta ya koma fari sosai, ta zaro harshenta ta hura wani hayaki a cikin tukunyan. Nan kalar abincin ya canja, alamun ya dafu. Sannan ta rufe tana mikewa tsaye, yayi daidai da shigowar Baffa da kuma fitowar Hajja daga bukka. Sanar da dawowa suka masa, Baffa ya amsa yana zama a inda Azima ta tashi. Kallon bakin igiyar da Azima ta yi saka da shi ya gani. Ɗauka yayi a fili ya ce, "Zaren sakar nan me yake yi a gidan nan? Wa ya kawo shi?" "Zaren sakar dana kuma?" Hajja ta faɗa tana kallon hannun Baffa da ya riƙe zaren yana kallo. Aziza ce ta matso kusa da Baffa, ta duka ta ce, "Baffa, me zaren ya kunsa?" Shiru Baffa yayi na wasu lokuta kafin ya ce, "Ba ƙaramin hatsari wannan zaren yake da shi ba. Ana amfani da shi wajen yaki ko kuma a ɗaure takobi da shi. Duk wanda aka sara ko aka yanka da takobin da aka ɗaure da shi, to sunansa gawa, walau mutum ko aljani." A firgice Aziza ta ce, "Kenan mutum mutuwa zai yi?" "Eh Aziza, wa ya kawo zaren nan gidan nan? Sannan ta ya aka kawo shi? Dan na san ba a samun sa nan kusa sai an je can cikin jejin Lore, wanda wannan jeji tun kafuwarsa shekaru aru-aru babu wani ɗan adam ɗin da ya taɓa zuwa idan ba ni ba." Hajja ta ce, "Ai kuwa dai Azima ce na ganta da shi, dan tun safe take zaune a inda ka tashin nan take saka shi. Bayan ta gama ta shige ciki. Bata jima da shiga ba ka shigo." Da sauri Baffa ya miƙe tsaye ya ce, "Azima, Azima!"
Azima, ya kwala kiran sunanta da ƙarfi. Aziza ta ce, "Bari na kira ta Babba." Cikin fada Babba ya ce, "Nan da bukka ta ce ba ta jin kiran da na mata?" Hajja ta ce, "Ayye baffa, ayya babban yan biyu, ka bi a hankali mana, wataƙila bacci ne ya kwashe ta." Aziza, kirawo ta. Babba ya ce, "Ke da kika ce ina shigowa bata jima da shiga ciki ba, shine har bacci zai kwashe ta?" "Ai Azima ba ta da wuyar bacci," cewar Hajja. Shi dai Babba shiru yayi tare da ya gyara tsayuwarsa, ya maida hannunsa baya yana jiran fitowar Azima. Tana kwance a gadon kara, rabin jikinta maciji, sai juyi take yi kanta a hargitse. Aziza ta shigo da sallama, ko amsawa Azima bata yi ba. Aziza ta ce, "Ba kya jin Babba na kiranki ne?" "Na ji mana, tunda dai ni ba kurma bace ba. Je ki ce ba zan zo ba." A fusace Aziza ta sa hannu ta janyo wayar Azima ta ce, "Wallahi wallahi wallahi kin ji na rantse miki ko? To sai kin je, kuma dole ki bawa Babba amsar tambayoyin da zai miki. Zaki tashi ne ko sai na bace da ke a ɗakin nan na wujijjiga ki?" Aziza ta karasa maganar idanta na fitar idanta da fatar jikinta suna canja kala. Ganin haka yasa Azima miƙewa fu ta fice. Rufe ido Aziza ta yi ta dawo daidai, sannan ta bi bayan Azima. A tsaye ta same ta, Babba na tuhumar ta inda ta samu zaren sakar dana. Cike da rashin tsoro da rashin kunya ta ce, "A inda ake samu na samu." Azima, Aziza ta faɗa a tsawance ta yi kanta dan ta kai mata mari. Da sauri Hajja ta ja hannun Aziza sannan ta fashe da kuka. Murguɗa baki Azima ta yi ta fice a gidan ma baki ɗaya. Babba kuwa su man tsaye yayi. Aziza kuma tana lallashin Hajja da ke kuka. Cikin kuka Hajja ta ce, "Wai ni me ke shirin faruwa da ni ne kam? Me yasa Azima ta zama haka? Kwata-kwata yanzu ba ta shakkar gaya mana magana." Aziza, da me kuke so na ji? Idan baki taimaka wa ƴar uwarki, idan ba kya taimaka wa ƴar uwarki ki gyara mata hankalinta, wa zai iya yin hakan? Hajja ta ci gaba da kuka, Babba kuma buka ya shige ya zube a bakin gadon kara, jikinsa na rawa. Hakika jejin Lure dan adam baya shiganta ya fito lafiya. Duk dan adam ɗin da ya shiga jejin Lure to sunansa gawa. Shi ma sanadiyar shigarsa jejin Lure ya yanko zaren sakar dana sadda za su gwabza da Bonja ne. Ras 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 gaban Babba ya ba da. Nan zufa ta shiga tsatsafo masa ta kowace kusurwa gashi dake ta kowace kusurwar gashi dake gangar jikinsa. A fili ce Azima ba mutum bace. Ta ya zan gwada ta na gane hakan dan na warware wa zuciyata tantama da zargi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka sa kar abin da nake kwana nake tashi da shi ya zama gaskiya. Babba ya karasa maganarsa hannunsa a saman hawaye na kwaranyo masa. Da kyar Aziza ta daga Hajiya Amin, da kyar Aziza ta daga Hajja ta shigar da ita bukkarta tana lallashinta, amma ina, Hajja ta kasa tsaida hawayenta. Kasa juran kukan nata Aziza ta yi ta miƙe a hankali ta fita zuwa randar ƙasar da ke tsakar gidansu. Ta ɗebo ruwa a kwarya ta buɗe bakinta ta zuba abu a ciki, sannan ta koma ta bawa Hajja. Kin karɓa? Hajja ta yi ta ci gaba da kuka. Aziza ta ce, "Dan Allah Hajja ki shiru, ki daina kuka. Kin ga gidan nan ba mu da sauran ganyen magungunuwa balle ina haɗa miki ki sha idan kanki ya fara ciwo. Zan yi wa Azima magana, ga ruwa nan ki sha zuciyarki ta yi sanyi." Da kyar Hajja ta sa hannu ta karɓi ruwan ta sha. Tana shan ruwan ko minti 3 bata yi ba ta zube a jikin Azima. Ta zube a jikin Aziza, hawaye masu zafi sosai suka zubo ma Aziza a fuska. A fili ta ce, "Ki haƙuri Hajja, ki yafe min, ba zan iya ci gaba da kallon kukanki ba. Baccinki shine mafi alkhairi. Tun a yau da baki san su waye mu ba kina irin wannan kukan, ran da kika sani ya zaki yi Hajja?" "Ina, ba zan bari hakan ta faru ba, ba zan iya rasa ki ba, ke da Babba ba. Zan ci gaba da boyewa tare da dakatar da yar uwata, ko da kuwa za mu kashe juna." Aziza ta kayasa maganar tana sake rungume Hajja. Ta sha kuka sosai kafin ta gyara wa Hajja kwanciya ta fita. Sallama ta yi a bukkar Babba, da sauri Babba ya share hawayensa ya ce, "Shigo Aziza." Cikin nutsuwa ta shigo, zama ta yi kusa da kafarsa ta ce, "Babba, kuka kake yi?" Girgiza kai Babba yayi ya ce, "A'a, ba kuka nake yi ba Aziza." Shiru Aziza ta ɗanyi kafin ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Babba, ina so na san me ke kunshe a wannan zaren da Azima ta saka."
Me kuma kike so ki sani bayan wanda na gaya miki, Aziza? Hatsarin da ke cikin wannan zaren ba zai faɗa a baki ba. Tsananin yawanta, da a ce za a ɗauki ƙwaya ɗaya tak a jefa ta a cikin rafin Jimolo, ina mai tabbatar miki duk wanda ya sha ruwan wannan rafi zai mutu. Dam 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 gaban Aziza ya ba da. Nan ta shiga sake-sake a ranta tare da tunane-tunane, shin wa Azima take son kashewa da wannan zaren? Baffa. Wata zuciyar ta bata amsa. Da sauri ta miƙe tsaye a firgice tana zaro ido tare da girgiza kai kame da faɗin, "A'a, karya ne, ba zai yiwu ba, ba zan bari hakan ta faru ba." Ganin yanda ta ruɗe lokaci ɗaya ne ya sa Baffa tashi da sassarfa ya kama hannunta ya zaunar da ita ya ce, "Aziza, natsi mana, tsaya, kina ji? Menene? Gaya min, me ba za ki bari ya faru ba?" Kuka Aziza ta fashe da shi mai tsanani tana kwanciya a jikin Baffa. Sosai hankalin Baffa ya tashi yana tambayar Aziza me ke faruwa. Cikin kuka Aziza ke faɗin, "Me yasa? Me yasa? Me yasa?" Da kyar Baffa ya shawo kan Aziza ta yi shiru ta daina kuka. Baffa ya ce, "Aziza, me ke faruwa? Ki gaya min gaskiya, kar ki ɓoye min komai, ni mahaifinki ne." Sai ta nutsuwarta Aziza ta yi ta ce, "Baffa, haifuwar mu ta yi muku rana." "Subhanallahi, wannan wace iriyar magana ce kike faɗa, Aziza?" "Baffa, kukan da Hajja ta yi akan Aziza, akan Azima ɗazu, ba zan sake bari hakan ta faru ba, ba zan sake bari ba." Ajiyar zuciya Baffa ya sauke. Ita kuwa Aziza ta yi haka ne don kawar da shakku a zuciyar Baffa. Shiru na ɗan wani lokaci ne ya ratsa wajen kafin Aziza ta ce, "Amma Baffa, ta ya za a lalata zaren sakar danar da yake hannun Azima?" "Wannan ba shi ba ne abin da nake tunani, Aziza. Yadda aka yi Azima ta samu zaren nake tunani." Baffa, amma Baffa, ta ce inda ake samu ta samu. Yaya matsayin hatsarin jejin Lore yake? Aziza, faɗan hatsarin jejin Lore ba zai yi ba dan ya fi ƙarfin misalta shi da komai. Ta yaya har Azima za ta shiga wannan kusurgurmin jajin ta fita tana yar adam? Wannan shine tambayar da nake yi wa zuciyata, amma na kasa samun amsa. Ban san me ke shirin faruwa da mahaifina ba. Ban san me ke shirin faruwa da mahaifata ba. Baffa, ka rabu da maganar Azima, ka san wani lokaci ba hankali gare ta ba. Yauwa, kuma Baffa, na mance ne ban gaya maka ba. Azima kamar tana da aljanu, dan cikin dare sai na rinka ji kamar tana buge-buge da sambatu ita ɗayanta. Baffa, na tabbata su ne suke saka ta rashin kunya, kuma ba mamaki karya take yi, ba ita ta je jejin Lore ba, sai dai idan aljanun ne suka je suka kawo mata. Ka yarda da ni Baffa, gaskiya nake gaya maka. Aziza ta karasa maganar tana riƙo hannun Baffa. Jinjina kai Baffa yayi ya ce, "Kenan wani irin aljanu Azima ke da shi wanda har za su iya kawo mata zaren sakar dana? Me za ta yi da shi kuma har ta san yadda ake saka ta?" Zaro ido Aziza ta yi ta haurawar murya tare da inda inda, am im am o Baffa, Baffa, kar ka damu da Azima, ni zan ji da ita, zan mata hayakin aljanu, za ta warke da yardar Allah. Na san ka yarda da ni ko Baffa? Murmushi Baffa yayi yana jin ƙaunar Aziza a cikin ransa. Hakika ba zai ce baya son Azima ba tunda ita ma yarsa ce, amma aka ce mai kyautata maka shine wanda yake rayuwa a cikin zuciyarka. Na yarda da ke Aziza, Allah ya miki albarka. Murmushi Aziza ta yi ta miƙe tsaye tare da faɗin, "Amin Baffana." Fita ta zo yi a bukkar har ta duka, sai kuma ta ɗago tare da juyowa ta ce, Baffa, baka faɗa min abin da zai iya lalata zaren sakar da na ba." Aziza, sanin wannan ba sauƙi gare sa ba har sai an koma jejin Lore, jejin da mutane ba sa shiga. To amma Baffa, kai a garin yaya ka shiga ka fito? Tsohon tarihi ne Aziza, kun dai sani a matsayin mahaifinku, amma har kwanan gobe ba ku da tarihin mahaifinku. Na sha miki alkawari zan baki tarihin jarumtar mahaifinki. Abin da yasa bana son faɗi yanzu saboda jarumtar bata jawo min komai ba sai babban kuskure. Da sauri Aziza ta dawo ta zauna ta ce, "Baffa, kamar ya? Dan Allah ka gaya min." Allah sarki, wannan kenan. Zai gaya mata ko ba zai gaya mata ba wani jarumta ya tafka? Me kuke tunanin zai faru? Aziza da Azima macizai ne.
Littafin da ni naku Dan Salma mai son farin cikin ku, nishaɗin ku ke karanto muku. Nake cewa duka duka a nan zan dakata, sai idan mun haɗa a cikin littafi na biyar, wato na gaba, don jin yadda za ta kaya.